Ga ma'abota sana'ar mu ta downloading, samun damar sahalewar sana'a ta wannan fim ɗin, za ku mallaki fastarsa a kuɗi ƙalilan ba tare da tsada ba. Wannan fasta ita ce za ta ba ku damar samun kasuwanci a duk inda kuke. Ku guji ta'ammali da wannan fim ɗin ba tare da kun mallaki wannan fasta ta wannan fim ba. Sannan kar ku manta, akwai shi ma ɗaya ƙawataccen shirin namu mai suna Suma 'Ya'ya Ne. Shi ma muna nan muna kawo muku shi a tashar mu ta Ghana 24 a duk ranar Laraba shi ma. A duk inda kake za ka iya samun wannan poster a hannun ejen ɗinmu. Tana nan muna sai da ita. Sannan ka lura, a jikin postan mu akwai stamp, akwai sign. Wannan shine zai baka dama ka mallaka kai kasuwanci da wannan fim ɗin. Idan baka da wannan poster, ka guji ta'ammali da wannan fim ɗin. Kun ga yanayin yadda take. Wannan kuma ita ce ta Suma 'Ya'ya Ne. Wato kalolin fastocinmu a kowanne guda biyu ne. Suma 'Ya'ya Ne ga kalarta, sannan kuma Makawan Daji ga ɗaya kalarta ta. Suma 'Ya'ya Ne kuma ga ɗaya kalarta ta. Kar ku manta, a duk inda kuke za ku iya mallakar wannan poster. Ku dai ku nemi ejojinmu waɗanda suke sai da waɗannan fina-finai a duk inda kuke. Ma'abota kallo kuma, ku bi wannan YouTube channel mai suna Right Time domin samun Makawan Daji a duk ranar Laraba. Masu kallon Suma 'Ya'ya Ne, shi ma za ku same shi a Ghana 24. Mabukata wannan fim ɗin waɗanda za ka ji sun ce muna neman inda za mu siyi poster amma ba mu sani ba. Domin taƙaice wahala, a duk inda kuke za mu iya haɗa ku da ejen ɗinmu, ko kuma idan kuna kusa da mu mu gaya muku inda za ku zo ku samu wannan poster. Wannan namba ita ce kamar haka: 080 30 96 57 97. Mun gode, muna tare da ku.
A daren jiya ne wasu ɓarayin shanu suka farwa rugage da ke makotakar juna guda uku, inda suka kashe Fulani makiyaya guda biyar, suka kuma yi awon gaba da shanunsu kimanin 276.
Yanzu dan Allah Fulanin nan ba fa ƙaramin ta'adi ake musu ba wallahi. Ta'adi ya isa.
Ai jirgin da ya jawo ruwa, ruwa kan doka.
Wace irin magana kake ne wannan?
Ai da wanda suka yi kisan da wanda aka kashe duk jirgi ɗaya ne ya kawo su. Dan Juma ne da ɗan Jummai.
Ina maka maganar ba ƙaramin ta'adi ake musu ba bayan Allah nan ba. Kashe su ake sosai.
To ai na faɗa maka duk abin da ke faruwa da wanda suka yi kisan da wanda aka kashe duk jirgi ɗaya ne ya ɗauko su. Dan Juma ne da ɗan Jummai. Allah ya sauke.
Kai kuɗin na ba a?
Salama. Wallahi hande to mi heɓay ceede fuu min mbaran on. Baba, nastu haɗo.
Baka ji me yake faɗa ba? Ku shiga ciki.
Ku shiga ciki. Ku shiga ciki. Nastu baba.
Kai. Zo nan.
Aradi ke, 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 aradi ke.
Kai! Kada ka yadda ka sake taɓa shi. Idan ba haka ba, zan ma abin da zai ɓata ma rai. Kana ji na?
No goɗɗo haɓɓatan seri, sako oma.
Kana ji na? Ba shi ba, duk cikin yaran nan idan ka yadda ka sake taɓa wani, wallahi, wallahi ka ji na rantse ma, angulu ce za ta ci naman ka da naka da na mahaifiyarka. A ɗan nana! Kwafiyan hannu.
Joni joni koma.
Mahaukacin banza, mahaukacin
ne. Kai baba, a nyaman nyiri. Mi hokkete nyiri jotta be ndiyam. A yaran ndiyam, a haara. A nani?
Kuna jin abin da yake faɗa?
Baba umma! Umma mana baba! Baba mi ɗon wolwane a ɗon nana yam.
Kuna jin sa?
A nyaman nyiri ɓikkoy. Jotta ɗo fuu moɗon on nyaman nyiri. On nani? Umma baba.
Ka buga jan kuzari ne zaki. Ka buga jan kuzari ne zaki. Wallahi sai ka biya. Da saboda rashin mutunci har nake cewa ka danne wani.
Kaga fito mun da shi, fito mun da shi, fito mun da shi. Fito mun da shi, fito, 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 fito. Fito, fito mun da shi. Ana hawa mota ba kuɗi?
Ka fama shi.
Ana hawa mota ba kuɗi?
Oga, ka fama shi.
Wallahi sai Allah.
oga, sai kin
A ina ne inda ake shuka masara kuma sannan a ce za a ɗebi dawa? Wannan kun san ba zai yiwu ba. Tashin hankalinsu da yawa yake, ba sa zama lafiya, ba sa barin al'umma su zauna lafiya. Sana'o'i daban-daban suka kunsa, wani lokacin ma har da damfara a ciki, cuwa-cuwa da renin hankali. Yanayinsu guda ɗaya ne kuma ba ka iya raba su kamar Hassan da Usaini. Rikici da turka-turka, tashin hankali da damfara shi suka sa a gaba. Sana'a Goma. Sana'a Goma.
Wallahi yau Alhaji a gareji muka wuni.
Ina balas?
To ina ogan naku?
Oga ai baya nan.
A ba ku kuɗin aiki da kayan, amma sai dai ku cinye kuɗin, ba za ku ɗauka ba.
Hajiya, Kwana ya cir bai bacci ba.
fito min da kayana.
Yaji!
Birin birin mai Allah.
Aji birin birin mai Allah.
Kun dai ci abinci kun koshi ko?
Sana'a Goma. Goma. Sana'a Goma.
Yau ne fadinan, yau ne fadinan, kuma na zo na ce ka bani ɗinki na sai ka ce min da mangariba za ka kawo mun.
Wa ya karɓi ɗinkin a cikin ku?
A kebi ne, ka san cewa ta wai irin freestyle ɗin nan take so ne. Shi ne, ka san shi kebi ya kware a wannan ɓangaren, sai muka yi na ce ya karɓa ya yi ba.
Kai ka freestyle za ka yi mata?
Kun san me a tamfar nan kuwa? Wannan mai atamfar ta matar soja ce.
Kar ka rena min hankali mai na ka zan ba kafa ɗaya.
A haka ta zo. Ai mu duk kajin da muke yanka a nan hajiya a haka suke, miskinai ne ba su da kafa.
In ban da abinci, me aibin kaza da kafa ɗaya?
Kuma dai abin da na gani.
Kuma mata fa akwai guragu a cikin ku. Kuma haka muke haƙura mu aure ku.
Abin ka kai sha'anin ka ƙwarai ƙwarai.
Yaya, yaya.
Ya haka.
Lafiya?
Ya haka. Daga ina?
Bara har cikin gida? Ya daga a tsaya ki tsaya a waje ki barin mana.
Masu gidan nan ba su da mutunci hajiya, ba mutunci ne da su ba. Sarka, saraka ba sa yi.
Kinga ba ni da mutunci fa wallahi.
Gaya mata.
Dan tasha ne ni Allah hajiya da ke ganna ba ni da mutunci Allah.
Sana'a Goma. Mashirya wannan shirin Zaradin S. Muhammad Jalabi da kuma Abba Raju. Ɗaukar nauyi Kannywood Distribution and Production Network.
Tun yaushe na fara aiki a ce aiki ya gagar, wallahi tallahi ba zai yiwu ba.
Hajiya.
Ina masu gurin suke?
Gane nan.
A ogogin nan gurin nake ban nema ba kai ba. Eh, masu gidan nan.
Ogogi kuma?
Na ɗauki kuɗi 170,000 na ba su.
Sana'a Goma. Wanda ya bada umarni KB Show. Sai ku yi subscribing ku danna ƙararrawa a tagwayen tashoshin mu guda biyu, Kannywood Distribution TV da Sana'a Goma Hausa TV. Sana'a Goma.
Ni fa ba na hito don in hira da kai ba. Kawai ka faɗi abin da ya kawo ka.
In ban da abinki, wa ya san rana inda za ta faɗi?
Yanzu yanzu na ka bar ƙofar gidan nan, idan ba haka ba zan maka ihun kwarto.
Asabe ni zaki yi ihun kwarto?
Farar Leda.
A'a, Sadiya yaushe aka sauka a gari?
Yanzu yanzu nan da rata a gari kenan.
To amma kuma na ga kina ta sauri rai hankalin ranki a ɓace.
Ba dole ka gani a fusace ba.
Hajiya Uwani, ya kuma za ki kulle gidan? Abokiyar zaman taki bata nan ne?
Kwarai kuwa.
Ashe cin amana ƙawarki kika yi.
Akan me zaka dinga shige wa mijina?
Gani ne yana wanke wanke da kansa, na karɓa na taya shi abin da ya kamata keki.
Kowa ya tsaya iya matsayinsa, ba ma buƙatar wani taimako daga gurinki.
Ai kawai dan ni banza ne, amma da tunani zan zama mijin naki.
Ni ma fa 'yar zamanin nan ce, ba za ka iya raina min hankali ba.
Ai kawai ka tsaya ka more rayuwarka.
Farar Leda.
Zan je in fara gamawa da su tukunna in dawo ke tunda gidanmu ɗaya da ke zan yi maganin ki ne tunda ke ce tsohuwar munafuka.
Ni za ki ba ajiyar jaka? Wallahi kuɗin ma zan iya gargala sun sa musu ashana, yadda ashana in ƙone.
Kana kashe ta!
Ke haba haba me haka? Ya isa dan Allah. Yanzu zan sa DPO ya tafi ya daure ki.
Sai na bi gidajen unguwan nan gaba ɗaya na ƙona shi da wuta.
Kai, ka jira.
Kamfanin Intishar Multimedia suka ɗauki don kawo muku wannan shahararren fim mai suna Farar Leda. Mashirin shirin Rabiu Zakin, labari tsarawa Abdulaziz Sani Madakin Gini.
Ka tsuke bakinka, idan kuma ka ƙi wallahi zan biyo mata bayan gida.
Ni na gaji da wannan masifa.
350,000.
A wannan gunduma ta maka nuna min gidan 350,000.
To billahi allazi la ilaha illa hu kin taro maki.
To shikenan ba komai, za ka yi bayani a police station.
Kai raka raka da shi, ka samun shi a
Farar Leda.
‘Yan uwa, assalamu alaikum. A mazauninmu na gwamnati mun zo wannan wuri domin mu jajanta muku a bisa ibtila'i da ya afka muku. Fatan Allah kai ya maimaita.
Allah kai ya maimaita. Muna masu sanar da ku cewa muna matuƙar baƙin ciki da wannan abu da yake faruwa. Mun tabbatar da cewa a mazauninmu na masu imani cewa duk abin da ya faru gare mu daga Ubangiji ne. Muna fata Allah ya sa mu cinye wannan jarraba. Domin duk abin da Allah ya sauko wa ɗan adam jarrabawa ne a tare da shi. Ina mai tabbatar muku da cewa mun yi magana da kwamishinan gidaje cewa duk wanda aka ƙona masa gidansa zai sama muku wuri na wucin gadi kafin nan a gyara muku wurin zamanku har Allah ya sa ku koma wuri. Ina mai tabbatar muku da cewa dukiya da aka ƙona, gwamnati tana nan tana ƙididdigewa, tana tsatsefewa domin ta san me za ta yi muku. Ba za mu iya maiwa da kowa abin da aka ƙona masa ba ko kuma ya rasa, amma za mu iyaka bakin ƙoƙarinmu mu sa adalci da gaskiya bisa taimakawa da wani abu daga ciki. Da yardar Allah. Muna masu tabbatar muku da cewa 'yan makaranta da aka kwashe da 'yan islamiyya da aka ƙwace duk yanzu suna nan an karɓe su, kuma ina mai tabbatar muku da cewa suna hannun iyayensu. A yanzu haka akwai shanu da suke wurinmu wanda muna jiran masu su su zo su karɓa. Wallahi, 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 muna masu baƙin ciki da wannan abu da yake faruwa. Muna masu baƙin ciki da wannan abu da yake faruwa, wanda ba wai ta nan jihar ba, a'a ta sauran jihohi da yake faruwa haka. Kuma ina mai tabbatar muku da cewa gwamnati tana iyaka bakin ƙoƙarinta domin ta ga ƙarshen wannan abu. Duk abin da za mu yi, mu ga wannan abu ya zo ƙarshe a wannan gari namu da ƙasarmu gabaki ɗaya, gwamnati tana nan ta miƙe tsaye tana iya bakin ƙoƙarinta. Ragowar mutane, abin da muke fata tare da ku shine a ci gaba da yi mata addu'a, a ci gaba da addu'a, a ci gaba da addu'a. Da fatan Allah ya amsa mana. Ina mai tabbatar muku da cewa duk mutumin da aka kama ko aka samu hannunsa a cikin wannan lamari, gwamnati za ta kama shi kuma za ta yi masa hukunci gwargwadon laifinsa. Da ƙarshe, ina mana fatan alheri, ina mana addu'a da cewa Allah ya yaye mana wannan bala'i. Allah ya yaye mana wannan ibtila'i.
Amin.
Allah ya sa cewa wannan jarrabawa da mun samu damar cinye ta. Allah ya sa kawo kowa da alheri.
Mun gode, Allah saka da alheri.
Ka buga jan guzari ne zaki, ka buga jan guzari ne zaki.
Wallahi sai ka biya. Da saboda rashin mutunci har nake cewa ka danne wani.
Kaga fito mun da shi, fito mun da shi, fito mun da shi. Fito mun da shi, fito, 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 fito. Fito, fito mun da shi. Ana hawa mota ba kuɗi?
Ka fama shi.
Ana hawa mota ba kuɗi?
Oga, ka fama shi.
Wallahi sai Allah.
Oga, sai tun Barawo ne haka.
A ina ne inda ake shuka masara kuma sannan a ce za a ɗebi dawa? Wannan kun san ba zai yiwu ba. Tashin hankalinsu da yawa yake, ba sa zama lafiya, ba sa barin al'umma su zauna lafiya. Sana'o'i daban-daban suka kunsa, wani lokacin mu hadda damfara a ciki, cuwa-cuwa da renin hankali. Yanayin su guda ɗaya ne kuma ba ka iya raba su kamar Hassan da Usaini. Rikici da turka-turka, tashin hankali da damfara shi suka sa a gaba. Sana'a Goma. Goma.
Wallahi yau Alhaji a gareji muka wuni.
Ina balas.
To ina ogan naku?
Oga ai baya nan.
A ba ku kuɗin aiki da kayan, amma sai dai ku cinye kuɗin, ba za ku ɗauka ba.
Hajiya, Kwana ya cir bai bacci ba.
Fito min da kayana.
Yaji!
Birin birin mai Allah.
Aji birin birin mai Allah.
Kun dai ci abinci kun koshi ko?
Sana'a Goma. Goma. Sana'a Goma.
Yau ne fadinan, yau ne fadinan, kuma na zo na ce ka bani ɗinki na, sai ka ce min da mangariba za ka kawo min.
Wa ya karɓi ɗinkin a cikin ku?
A kebi ne, ka san cewa ta wai irin freestyle ɗin nan take so shi ne, ka san shi kebi ya kware a wannan ɓangaren, sai muka yi na ce ya karɓa ya yi ba.
Kai ka freestyle za ka yi mata?
Kun san me atamfar nan kuwa? Wannan mai atamfar ta matar soja ce.
Kar ka rena min hankali, mai na kazan ba kafa ɗaya.
A haka ta zo. Ai mu duk kajin da muke yanka a nan hajiya a haka suke, miskinai ne ba su da kafa.
In ban da abinki, me aibin kaza da kafa ɗaya?
Kuma dai abin da na gani.
Kuma mata fa akwai guragu a cikin ku. Kuma haka muke haƙura mu aure ku.
Abin ka kai sha'anin ka ƙwarai ƙwarai.
Yaya, yaya.
Ya haka.
Lafiya?
Ya haka. Daga ina?
Bara har cikin gida? Ya daga a tsaya ki tsaya a waje ki barin mana.
Masu gidan nan ba su da mutunci hajiya, ba mutunci ne da su ba. Sarka, saraka ba sa yi.
Kinga ba ni da mutunci fa wallahi.
Gaya mata.
Dan tasha ne ni Allah hajiya da ke ganna ba ni da mutunci Allah.
Sana'a Goma. Mashirya wannan shirin Zaradin S. Muhammad Jalabi da kuma Abba Raju. Ɗaukar nauyi Kannywood Distribution and Production Network.
Tun yaushe na fara aiki a ce aiki ya gagar, wallahi tallahi ba zai yiwu ba.
Hajiya.
Ina masu gurin suke?
Gane nan.
A ogogin nan gurin nake ban nema ba kai ba. Eh, masu gidan nan.
Ogogi kuma?
Eh, na ɗauki kuɗi 170,000 na ba su.
Sana'a Goma. Wanda ya bada umarni KB Show. Sai ku yi subscribing ku danna ƙararrawa a tagwayen tashoshin mu guda biyu, Kannywood Distribution TV da Sana'a Goma Hausa TV. Sana'a Goma.
Ni fa ba na hito don in hira da kai ba. Kawai ka faɗi abin da ya kawo ka.
In ban da abinki, wa ya san rana inda za ta faɗi?
Yanzu yanzu na ka bar ƙofar gidan nan, idan ba haka ba zan maka ihun kwarto.
Asabe ni zaki yi ihun kwarto?
Farar Leda.
A'a, Sadiya, yaushe aka sauka a gari?
Yanzu yanzu nan da rata a gari kenan.
To amma kuma na ga kina ta sauri, hankalin ranki a ɓace.
Ba dole ka gani a fusace ba.
Hajiya Uwani, ya kuma za ki kulle gidan? Abokiyar zaman taki bata nan ne?
Kwarai kuwa.
Ashe cin amana ƙawarki kika yi.
Akan me zaka dinga shige wa mijina? Gani ne yana wanke wanke da kansa. Na karɓa na taya shi abin da ya kamata keki.
Kowa ya tsaya iya matsayinsa, ba ma buƙatar wani taimako daga gurinki.
Ai kawai dan ni banza ne, amma da tunani zan zama mijin naki.
Ni ma fa 'yar zamanin nan ce, ba za ka iya raina min hankali ba.
Ai kawai ka tsaya ka more rayuwarka.
Farar Leda.
Zan je in fara gamawa da su tukunna in dawo ke tunda gidanmu ɗaya da ke zan yi maganin ki ne tunda ke ce tsohuwar munafuka.
Ni za ki ba ajiyar jaka? Wallahi kuɗin ma zan iya gargala sun sa musu ashana, ƙyanta ashana in ƙone.
Kana kashe ta!
Ke haba haba, me haka? Ya isa dan Allah. Yanzu zan sa DPO ya tafi ya daure ki.
Sai na bi gidajen unguwan nan gaba ɗaya na ƙona shi da wuta.
Kai, ka fi jira.
Kamfanin Kamfanin Intishar Multimedia suka ɗauki don kawo muku wannan shahararren fim mai suna Farar Leda. Mashirin shirin Rabiu Zakin, labari tsarawa Abdulaziz Sani Madakin Gini.
Ka tsuke bakinka, idan kuma ka ƙi, wallahi zan biyo mata bayan gida.
Ni na gaji da wannan masifa.
350,000.
A wannan gunduma ta maka nuna min gidan 350,000.
To billahi allazi la ilaha illa hu kin taro maki.
To shikenan, ba komai, za ka yi bayani a police station.
Kai raka raka da shi, ka samun shi a
Farar Leda.
Ko me kika ce masa kenan?
Na ce she mun yi shawara.
Amma ke ba ƙaramin wawiya ba ce. A ce ki tura account number amma sai kin tsaya shawara?
Dakata Aiman.
Ki bannan ƙarasa.
Na gina barka ka karasa.
Na ga dai da wuce ka addu'a Allah subhanahu wa ta'ala.
Ba na fatan shi yasa ba na addu'a hakan ta kasance.
Su ma ‘ya'ya ne.
Su ma 'ya'ya ne zai ringa zuwar muku a dukkanin ranakun Litinin da ƙarfe 8 na dare agogon Nigeria, daidai da ƙarfe 7 agogon Ghana, a tashar Ghana 24 TV, tasha domin ku. Su ma 'ya'ya ne.
Su ma ‘ya'ya ne.
Ina so ka kula da rayuwarka fiye da yadda za ka kula da ni.
Wabil walidaini, Ubangiji ya ce ihsan.
The blockbuster of the year 2022 ever in Kannywood.
Wala taqul uffil lakum.
Wata yarinya ce dandagakke yarinya na samu. Da na tsaya ne nazari. Very good indeed.
G25 Hausa Movies presents Bakin Wuta.
Yarinyar nan ta yi.
Ai yau ta sani cikin farin ciki. Dole in bankawa sigari ta wuta.
Yanzu wacce mace ce za ta aure ka? Baka da sana'a, baka da kuɗi, baka da komai.
Bakin Wuta, hit your screen soon.
Musibar da take faruwa a cikin wannan zamanin, rashin biyan haƙƙin uwa ne.
Kwantar da hankalinka, duk abin da nake a kanka nake.
Tun da kin amince da buƙatar zuciyata, na rantse da wanda ya shiga ban ɗaki ya tsarki ya fito.
Produced by Ali Bates, story, screenplay and directed by Bashir Sharif. Bakin Wuta, coming soon.